Assalamu alaikum masu bibiyan wannan zaure na Dr. Kabir Ɗan Asabe Kuta. Barkanmu da warhaka. Yau maudu'in namu zai yi tsokaci ne akan al'adunmu na gargajiya da abubuwan da suka ƙunsa, tare da yin tsokaci akan amfaninsu da kuma ci gabansu ga al'umma. Kamar yadda masana ilimin al'ada suka faɗi, al'ada ta ƙunshi rayuwar jama'a ne da al'umma gaba ɗaya. Shin da me da me al'ada ta ƙunsa? Don amsa waɗannan tambayoyi na gayyato muku mai zauren, wato Dr. Kabir Ɗan Asabe Kuta, don ya mana tsokaci a cikin wannan maudu'in namu na yau. Kamar yadda kuka saba gani na, ni ce taku ‘yar mutan Kagara da zan jagoranci shirin na yau. Dakta, ina maka barka da zuwa.
A barkanki ke ma da ƙoƙari.
Ya al'amura?
To alhamdulillah, ya ƙoƙarin ku?
Alhamdulillah.
To Allah ya ci gaba da taimakawa.
Amin amin. Dakta, a taƙaice kuma a gurguje, mece ce al'ada?
To al'ada, kin riga kin faɗi ma'anar al'ada. Al'ada rayuwa ce ta al'umma ɗungurungum, kuma kowace al'umma ta duniya tana da al'adunta da take yi wanda take tafiyar da harkokin rayuwanta na yau da kullum. Shi ne taƙaitaccen ma'anar al'ada. Rayuwar al'umma da suke yi kulli yaumin tun ran da aka haife su har suka mutu.
Na'am. Da me da me al'ada suka ƙunsa? Sannan kuma mene ne amfaninsu ga mu al'umma?
To al'ada ta ƙunshi abubuwa da yawa wanda in an ce za a zauna a lissafa su ba ƙaramin lokaci zai ɗauka ba. Amma tunda kin ce a taƙaice ne, kin ga al'ada ta ƙunshi addini, ta ƙunshi asalin ita kanta al'ummar, ta ƙunshi sarautarsu, ta ƙunshi shugabanci haɗe da sarauta, ta ƙunshi bukukuwansu, ta ƙunshi abincinsu, ta ƙunshi suturarsu, ta ƙunshi zamantakewa. Da ko
Dakta, na ji ka lissafo har da addini a cikin al'ada.
Eh, addini na cikin al'ada.
Me yasa to ake yawan danganta addini da al'ada?
Eh, saboda me? Saboda duk al'umma ta duniya muddin tana ba ta kasancewa sai tana da wani abu da ta ba da gaskiya da shi. Watan kamar addini kenan. To kuma in kika lura za ki ga kafin musulunci ya zo, za ki ga ai al'adun Bahaushe sun ta'allaka ne akan addinin da suke bautawa. Saboda suna tsafi, suna lokacin maguzanci, sun yarda da iska, sun yarda To za ki ga duk wani abu da na al'adunsu, cin abinci ne, aiki ne, ɗiban ruwa ne, za ki ga an sa shi ya dangana shi da iskoki.
Ana bautan gumaka.
To da musulunci ya zo, sai musulunci kuma ya koma ya zama al'adu na Bahaushe. Shi yasa duk abin da mutum zai yi a rayuwar shi Bahaushe sai ya dangana shi da addini. So addini gaskiya shi ne ginshiƙi wajen tantance. In kika ɗauki ‘yan uwanmu mabiya addinin Kirista, abubuwan da suke yi ya ta'allaka ne da addinin Kirista, so ya zama addininsu. So addini ba a iya raba shi da al'ada saboda shi ne ginshiƙin ma abubuwan da mutane za su yi na harkokinsu, yadda za su ci abinci, yadda za ki yi sutura. Kafin musulunci, kafin mu ɗauki addinin musulunci, da muna iya ɗinka riga ko anyhow, muna cin alade, muna auren mata 100. Da musulunci ya zo sai ya canza mana, ya ce kawai A tsari.
Sai ya canza, ya maida komai a tsari.
So duk abin da za ka yi, za ka ga al'ada tana tafiya ne da addinin mutum. So shi yasa kika ga al'ada
Yanzu dai dakta, kana nufin al'ada na da muhimmanci ga al'umma.
Ai duk al'adun mutane suna tafiya da addinin da suke bauta ma ne. Eh.
To dakta, shin mene ne amfanin shi ga mu? Sannan kuma ko akwai wani saƙo da zaka iya ba ma al'umma game da al'ada ko riƙon al'ada?
To gaskiya al'ada tana da amfani, kullum ana faɗi amfaninta ba yi da adadi. Saboda riƙe al'ada yana taimakawa wajen haɗa kan al'umma ta hanyar bukukuwan da akan shirya, ta hanyar zumunci, za ka ga haɗa kan al'umma. Saka kuma al'ada takan taimaka wajen bunƙasa tattalin arziki ta hanyoyin sana'o'inmu na gargajiya wanda muke su noma, su saƙa, su rini, wanda a da lokacin da aka yarda cewa sana'o'inmu su ne Ginshiƙin tattalin arzikinmu, da wuya ki ga yanda za ki ga mutanenmu yanzu matan aure na bara, yara na bara, 'yan mata na bara, wanda a da ko saboda sana'o'in nan, tattalin arzikinmu duka yana nan intact. Yawwa, to kin ga ta wajen tattalin arziki kenan. In ka riƙe addinin, in ka riƙe al'adunka na sana'o'i, za ka samu wani abu. Akwai kuma na miki maganan haɗin kai, wanda ta hanyar sana'o'i da bukukuwa da ake yi, za ki ga mutanen wannan gari da wannan gari, wannan ƙauye da wannan ƙauye sun zo an shirya wani biki, kamar bikin nan na kalankuwa da ake yi, ko bikin duk shekara in an girbe amfanin gona da ake yi. Kin ga yana ƙulla zumunci tsakanin wancan ƙauyen da wannan ƙauyen. So za ki ga ana samun zami. Haka fannin tsaro ma, riƙe al'adu muka koma zai taimaka wajen samar da tsaro, saboda akwai hanyoyin tsaro, saboda shugabanci, mai anguwa da hakimi da dagaci, hatta ma irin masu anguwanni suna taka rawa wajen samar da, saboda duk wanda zai shigo gari sai an sani. To yanzun nan za ki ga saboda rashin ba al'adar muhimmanci, za ki ga komi ya taɓarɓare, tattalin arzikinmu ya mutu, ba haɗin kai, ba tarbiyya, sannan kuma shugabancin ma in kika duba yana da matsala. Saboda a da al'adance duk shugaba yakan kasance adali, baya ƙarya, baya son kai. Kin gane ko? Sannan kuma duk abin da ya faru za a yi abu ne a yanke shi tare da yin adalci. Tun kafin Musulunci ya zo akwai shugabanni, amma ba sa son kai. Yawwa, kuma ba a son kai sosai, ana tsayawa ne a abu yanda ya kamata. Yawwa, to amma kin ga duk waɗannan abubuwan da muka watsar yanzu, da a ce an yi, da yanzu muna da isasshen tsaro, yaranmu na tarbiyya. Shi yasa tarbiyyar ma ta sukurkuce. Yanzu yaro zai yi laifi, ba za a hukunta shi ba. Da an kai laifi aka kai gaban sarki ko mai anguwa, bulala za a ma. Kuma in aka maka baka yi ba, mahaifinka ma shi ma za a hukunta shi. To yanzu shi dagaci ko mai anguwa ko hakimi ko sarki bai da ‘yanci ya hukunta wani, za a ce mai bai da iko, sai dai a je gaban hukuma. To kin ga al'ada ɗin yanda ya kasance kenan, tana da muhimmanci sosai.
To dakta, mun gode sosai. To masu bibiyar mu, na ga agogon ɗakin gabatarwa yana ɗaga mana hannu. Duka duka a nan muka kawo ƙarshen shirin namu. Sannan kar ku manta ku mana like, ku mana subscribe, sannan ku danna mana ƙararrawa. Sannan ga masu ajiye mana saƙonni a akwatin saƙonmu, da Allah a riƙa ajiye mana saƙo a akwatin saƙonmu, saboda mu ma mu riƙa jin ƙwarin gwiwan sake muku sababbin shirin namu. A duka duka a nan muka kawo ƙarshen shirin namu, sai anjima.